Da Allah, wannan episode ɗin na musamman ne, ba episode ne da za a ji da yara ba. Na manya ne daga shekaru 18 zuwa sama. Jama'a, salamu alaikum, barkanku da dawowa cikin shirin Zauren Jita. Yau shirin na musamman ne domin abu ne da ya shafe ni kai tsaye. So da yawa mutane, in ana magana ƙarin aure, wai sai a ce kai Jita ka auru, ko kuma a ce baran iya ƙara aure ba. So a taƙaice dai wannan musu ne ko kuma magana ce da muka fi da yawancin abokanai na masu mata biyu ko uku ko waɗanda suke da huɗu. Sai su ce ni na haƙura ma. Kai ko mutum na gani muka gaisa na ce ciyaman ya yi ƙarin aure, sai ce ai kai ka yi haƙuri ka auru. So wannan abu ne da muke yi a cikin abokanai, suna ganin baran iya ƙara aure ba. Amma so da yawa mu masu mata ɗaya mukan guji abubuwa da yawa na ƙarin auren. Ba tsoro muke ba, ba kuma shakka ƙara auren ko tsoron matanmu muke ba. Muna dai girmama su kuma muna tausaya musu ne. So amma akwai abubuwa da yawa da muke guda. Kan kana zaman lafiyanka ka je ka ɗauko abin da zai hana ka zaman lafiya. So akwai wani abokinmu da ya yi ƙarin aure kwanan nan, matar shi ɗaya. Ni da shi mukan yi hira tun yana da mata ɗaya, ina da mata ɗaya ni ma. To kwanan nan sai ya ƙara aure. Sai mana alƙawarin cewa in ya ƙara auren nan zai je ya gano mana hanya kuma zai kawo mana report na gaske. Report wanda yawancin waɗanda suke ƙara auren nan suke mana rufa-rufa ba sa gaya mana. Shi ya mana alƙawari zai kawo mana wannan report ɗin. Kuma alhamdulillah, bayan ya yi auren ya tattara report ɗin shi, wanda nake so ku ɗan ara mana lokaci ku ji wannan report ɗin. Ya yi shi chapter chapter ne har zuwa chapter huɗu. To zan fara da first chapter ku ji. Da muka ji first one ɗin, za mu zo mu dawo mu sharhi a kai. Da na ya so in gayyace shi ya zo zauren nan mu tattauna physically, to mutum ne wanda baya son a haska shi a kyamara, ko sunan shi ma ya ce ka a faɗa. Amma dai report ɗin nashi, na ce to shi wannan report ɗin ba mu kaɗai ya kamata mu ji ba a group ɗinmu na abokanai, ya kamata a kawo shi duniya su ji. Da yawa mutane wal'alla za su amfana da wannan report ɗin. Kamar yadda na faɗa, so gashi nan zan sa muku sai ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar yadda na ɗauki alƙawari na ce zan tafi zan gano mana hanya kuma zan yi nazarin duk abubuwan da suka faru ko suka faru da ni ko kuma na nazarinsu a rayuwar wasu mutane da ya kamata in sanar muku. To na yi, shi ne yanzu na kawo muku sakamako akan ƙarin aure. Saboda wannan tambaya ce da take shishshige wa mutane gaba kuma an rasa samun wanda zai yi abun nan gaskiya da gaskiya. Su waɗanda ba su yi ba suna jin tsoro. Waɗanda suka yi kuma wasu sun faɗa rami amma sun ƙi fitowa su yi bayani. Kowa ka ce masa ya ciki da AC sai ya ce ai ƙwarai kuwa akwai AC ai. To sai maka shiru kai ta tafiya. To ni wallahi gaskiya da gaskiya na zo in gaya muku. Na farko ni ma kan na auren nan, kan na ƙara auren nan da akwai wani ogana a gurin aiki lokacin zai yi aure na biyu ne ina jin shi. Sai na ce masa yallaɓai, sai bayan an raba invitation kenan na ce to yallaɓai mu dai muna ƙasa amma yanzu ka je ka gano mana hanya. Sai ya ce to ai ba injiniya ai ba matsala. Na ce ai ba komai. Shi kenan aka yi aure aka gama. Ni bai ƙara ce mun komai ba, ni ma ban ƙara ce masa komai ba. Sai da aka ɗau kusan an haura shekara 2 ma ko ina jin. Sannan sai na je na kai masa invitation ɗina na ce to yallaɓai duk da dai ba ka ce mun komai ba to da ke ba sa'a na ba ne ba zan ta bibiyarsa ba. Ni dai ga nawa invitation ɗin na yi kalmar shahada zan ƙara. Za ka ƙara aure? Na ce wallahi tallahi. Ya ce kana ina? Na ce ina gida. Ya ce to jira ni ga nan zuwa. Ina zaune ana ta ƙwanƙwashe ƙwanƙwashen gidan amarya sai gashi ya zo. Yana zuwa na shigo gaban motarsa muka zazzauna na ce to yallaɓai ake ciki? Ya ce mun kai? Na ce harkar nan fa ba daɗi. Na ce ba daɗi yallaɓai. Bayan na gama raba invitation.
Ya ce tab, ina tawan nan da na ce ma na aura? Na ce haka ne. Ya ce ai tuntuni na sake ta, ai ƙara kasa gaya maka ne. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma lokacin da ya zo fa ko ƙarfe 9 na safe ya zo gurina, 11 za a ɗaura nawa auren. Na ce kun rabu? Ya ce inna lillahi wa ai mun rabu. Ya ba kai shawara da ni ba kan ka zo wannan gaɓar. Na ce yallaɓai, ai yanzu fa bakin alƙalami ya riga ya bushe, sai dai kawai ka taya ni da addu'a. To ka ga yallaɓai bai kawo result ba, bai kawo min report ɗin me ya faru da shi ba. Sai da ya ji ni a bakin boda sannan yake gaya min ashe har an yi an samu matsala har kowa ya kama gabansa. To ka gani ba muku irin wannan ba ko? To shi sa na zo muku da wannan zancen. Wato maganar ƙarin aure, magana ta Allah, tana tafe da ƙalubalenta, magana ta gaskiya kenan. Duk wanda ya ce maka 100% wai normal, gaskiya ya rufe maka wasu guraren. Yauwa. Amma dama dukkanmu mutane mun san cewa babu wani abu da yake da advantage ba shi da disadvantage irin wannan abubuwan kowanne ne. Kuma za mu kalli auren ne a modern settings na yanzu na zamaninmu. Akwai abubuwan da ake yi a aure a da wanda yanzu an daina yin su. Kuma in ka ce za ka ɗauko su ka shigo da su, kai za ka sha wahala. Kuma mutane da dama sun zata cewar ƙarin aure akan maganar kuɗi ne da wadata kawai, ba haka ba ne gaskiya. Ba shi kaɗai ba ne. Akwai mistake ɗin da za ka yi duk da kuɗin a hannunka. In aka baka shekara 10, 15, 20, da kanka jikinka zai gaya maka cewar gaskiya kana wahal da kanka ba gaira ba dalili, ya kamata a ce ka san ka canza tsarin. Na ɗaya daga cikin limitation na wannan report ɗin nawa shine report ɗina ba zai yi magana akan wacce mace ya kamata ka aura ba. Ina nufin wacce mace, zaɓi na sura ko na kyan gani ko na nau'in jiki ko wani abu. Wannan gaskiya kowa individual mindset ne, kowa yana da irin abun da zuciyarsa take so da idonsa yake so. Wannan ba za mu yi magana a kansa ba gaskiya. Wannan kenan. Na biyu, za mu yi maganar waye ya kamata ya ƙara aure. Akwai wanda gaskiya bai kamace su ba, kamata ya su haƙura. Su haƙura. Based on waɗannan dalilan. In ka ga ya kamata ka yi ko abokinka ya yi, ka ɗauko kanka rigima ka ce kai ma za ka yi, wannan zaɓinka ne gaskiya. Amma abubuwan da za mu faɗa yanzu, da kanka za ka yi wa kanka alƙalanci. Ya kamata ka ƙara ko ya kamata ka ɗan jira zuwa nan gaba ko kuwa ya kamata ma ka haƙura gaba ɗaya. Duk kanka kai ne za ka yi wa kanka alƙalanci. A gona muna audio kuma ya bugo waya. Wai me yasa mutane suke haka?
To yana cikin wannan chapter 1 ɗin aka bugo mai waya, tunda abin voice note ne yake tura. Saboda haka amma ƙarshen chapter 1 ɗin kenan ta musamman ga masu so su ƙara. Ban sani ba ko kun gamsu da chapter 1, amma za mu shiga chapter 2. A taƙaice abin da wannan ya ƙunsa shine, ni dai ban ga wani abun canji ba a abubuwan da ya ce. Kawai ya danganta ga wa za ka aura, wace irin yarinya za ka aura ko wace irin mata za ka aura ka ƙara ta a cikin iyalinka ko familinka. Amma bari mu ji chapter 2 yadda ta kaya.
Kaga sai muka ce na farko irin matar da ka aura, wadda ya kamata ka aura gaskiya, ta ita ce take determining wane irin settings za ka yi, kuma ita ce dama ai aka shigo da ita sabon family yanzu aka rabo ta da nasu za ta shigo cikin naka, wanda wataƙila akwai ɗan kuskure ne kake so ka yi amfani da ita ta gyara wannan gurin, ko wata 'yar wahala kake sha ko azaba ake gana ma ka gane, ko kuma wasu buƙatunka basa biya sai kake so ka zaɓo ta ka shigo da ita. Yauwa, ko kuma ma haka siddan kawai komai yana tafiya normal ka zaɓe ta ne kana so ka ga wadda kake so za ka aura. To wacce ake shigowa da ita abun ya iya yiwuwa cikin hankali. To gaskiya, gaskiyar magana wannan zaɓen matar Yana da matuƙar tasiri wajen ƙara aure. Wallahi kar ka biye wa "I love you." Wallahi kar ka biye wannan sabgar. Kar ka biye wannan foundation ake ce mai komai na fuskar nan da suke shafawa yake canja musu kama. Ka rabu da duk wannan maganar. Da nonuwan ta tsaitsaye, ka daina biye wannan al'amuran. Ka nemi 'ya mai addini. Ka ga addinin nan? Tarbiyya ta addini. Yarinyar da take da mutunci, take da mutanen da za su tsawatar mata. Take jin nauyin waɗansu mutane. A iyaye ne, a kawunnai ne, take da background. Wannan ita ce za mu yi magana a kanta. Saboda dama in ka ɗauko 'yar iska tambaɗaɗɗiya mara mutunci ko kuma undercover, ka gane? She pretend to be mutuniyar kirki, kai kuma ka zama carried away by love, ka bi wannan side ɗin kawai, ka biye wa son zuciyarka, to wannan ba za mu yi magana a kanta ba. Dama ita 'yar iska in ka kawo ta gida, komai nutsuwarka da nutsuwar matarka da zuri'arka da kake da familinka da ka gina, in dai ka ɗauko 'yar iska ka shigo da ita, to ba za mu yi wannan magana ba. Dama gida ya lalace, aure ya yi crashing. Tun daga nan da first step ya karya aure. Yauwa, babu ruwanka da wannan. In dai so kake yi, peace kake nema, so kake ka zauna lafiya. Saboda dama magana ta Allah, abin da ya kawo mu duniyar nan shine a bauta wa Allah. Amma ɗan adam, musamman ɗa namiji, ya fi ba wa respect, girmamawa da zaman lafiyar kwanciyar hankalinsa muhimmanci. To ita ta banza ba za mu yi magana a kanta ba. Dama wannan duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Kar ka zo ka auro 'yar iska, sai aurenka na biyu ya yi sati 2 ko sati 3 ko wata 5 aure ya mutu, ka zo kana cewa a ai ƙarin aure ba shi da fa'ida. Wannan a littafin ka kenan. To ita ta garin ma da ka ɗauko mai mutuncin, mai darajar, mai komai, ita a kanta muke so mu fara magana yanzu. Na farko shine akwai wani abu wanda ba kowa ne yake ganinsa a matsala daga farko ba, kuma idan tafiya ta tafi yana zama babbar matsala. Kuma kai ɗin, kai ne ka zata mafita ka kawo wa matsalar, kuma kai ka ƙara lalata ta tun a tashin farko. Shine maganar inda wannan mata ta biyu za ta zauna. Tunda yanzu dama gida ɗaya kuke zaune da kai da 'yar matarka ƙwara ɗaya da 'yan 'ya'yanku. Gida ɗaya kuke zaune. To wannan ta biyu da ta zo, sai wasu mutane sai su zaunar da kai su baka shawara. Sai su ce, "Wane wane, eh, a'a, ai ka ɗauke ta ka kai ta wata unguwa can ka ajiye ta." Ina tabbatar maka, ina tabbatar maka shine matakinka na farko na shan wahala. Wannan raba sun da kai ba. Duk macen da ka sani sai ta ƙaryata maganata saboda ita babban abin da take so shine hakan take so. Amma wallahi ina tabbatar ma based on tarihin da za ka kalla, daga ɓangaren addinin Musulunci, daga ɓangaren manyan malamai waɗanda suka biyo baya, ka je ka bibiya zaman ya kasance da waɗanda suke zaune a compound ɗaya, ba a ce gida ɗaya ba, ba a ce gida ɗaya ba, don ideally ma gaskiya ba a cika son gida ɗaya ba. Falo ɗaya, kitchen, irin waɗannan abubuwan duka modern settings gaskiya baya tafiya da haka. Za ka ga apartment ɗin kowa daban amma the same building ne ko kuma the same compound ne. Wannan same compound, gidan kowa daban ko kuma apartment ɗin kowa daban, shine matakin farko na saya wa kanka zama lafiya. Shine matakinka na farko na saya wa kanka nutsuwa. In har hakan ba ta yiwu ba, kowanne zan kawo dalilansa. In har hakan ba ta yiwu ba, to ya zamanto wataƙila a layi ɗaya kuke, layi ɗaya na nufin street ɗaya. Gidan waccan in ka ɗan yi tafiya gida biyu, uku, huɗu a the same street ga gidan waccan. Ba haka aka so ba, amma in hakan ce ta faru, gwanda gwanda wannan. Amma mafi muni shine a ce wannan tana nan unguwar, Sai an hau mota an yi tafiya an je wata unguwa can nesa, sannan ɗaya gidan wata matarka yake can. Mata sun fi son haka. Amma bara in gaya maka haɗarin wannan rayuwar. Idan aka tashi daga farko, za ka ga nan ga gidan family ka first family, can ga second family. Yau za ka tashi da safe ka shirya a nan komai da komai naka tsaf, ka tafi gurin aiki. Triangle life kenan. Daga gurin aiki, za ka duba wata matarka ɗayar. Ka ga wannan triangle ɗin? Ka je gun wannan matar, ka je gurin aikinka. In kana da ko gurin iyaye ko gurin hira ka biya, sannan ka ƙara saka yi wannan cycle ɗin every day. Wallahi tallahi shekara 5 kawai aka baka. A jikinka, a lafiyarka za ka ga tashin hankalin social stress ɗin. A jikinka za ka gani wallahi. Cin jiki yake yi. Mun samu mutane mun yi magana da su sun yi regretting wannan abun bila adadin.
Ba wannan ba ne.
Wataƙila yanzu kana ma da wadatar da mota da driver zai tuƙa ka ya kai ka can ko ka aike shi can ya ɗauko ma abinci can, all those things, ka gane? To idan aka fara samun haihuwa, can gidan 'ya'yanka ne, musamman in kai mai nacin haɗa kan 'ya'ya ne.
Aje.
Can gidan ma 'ya'yanka ne. Dole ko ka haɗa su makaranta ɗaya, to za ka yi dealing da wannan triangle life ɗin na a ɗauki wa'yannan a kai su makaranta, a ɗauki wa'yancan a kai su makaranta, wanda idan da a guri ɗaya suke, da kai da iyayensu mata da 'ya'yan naku duka organization ɗinku a guri ɗaya yake. Amma daga farko wataƙila in ka kalli sa'o'inmu muna da rago energy a jikinmu da kuɗi a hannun mutanenmu da sauransu, they can afford duk wannan rayuwar. Wallahi alhajin Allah daga farko ne. A buga shekara 20 haka ana tafiya kai kallo. Kai ban ce 20 ba, rabi ma. A yadda settings ɗin yake tafiya, sai ka zama socially disorganized completely. Inside you, a cikin zuciyarka, wallahi kana da dana sani kuma ba su fito su gaya muku ba. So shawara ta farko shine sai ka ƙeƙashe zuciyarka ka zaunar da su a guri ɗaya. Saboda mu addinin Musulunci shine addininmu, kuma gaskiyar magana ba addinin ragwaye ba ne. Babu wani addini, babu wani manzo da aka turo ko annabi rago. Mazaje ne na gasken gaske. Zuciyarsa a tsaye take kar. In ka san kai tsoro ne a zuciyarka, wai kar mata ta ji ba daɗi ko an auro wata, a'a, a'a, ba haka ba ne. Ko an kawo ta gida ko ka sayi wani gida kusa da kai, ka haɗa su. Dama ba wanda ya ce ka haɗa musu falo ɗaya kicin ɗaya. Ai duk an daina wannan abubuwan ai. Gidan kowa daban, but they should be in the same compound if possible. Whereby duk inda ka je ba ka canja wa kanka routine ba. In rashin lafiya kake yi kana dai the same compound. Ko ma apartment ɗinka daban ne kana dai nan. Idan yara ne daga nan gidan za su fita. Idan mata ne duk wannan fiffikar da za su yi, su yi ka jure mata daga farko, za su yi su gama. Abin kirki ma mutum yake gajiya da yin sa yau da gobe, yau da gobe bare faɗa. Alhaji dole wataran sai an daina. To amma in ka ji tsoron wannan rigingimun na farko, ka ce wai kai mai neman zaman lafiya ne. A'a, ba zancen zaman lafiya. Dama wanda ya ɗauko aure ba zancen zaman lafiya babu shi. Saboda haka sai ka busar da zuciyarka. Wannan ita ce shawara ta farko. In ka san you cannot afford ka zaunar da su guri ɗaya kuma ka san a zuciyarka ba za ta iya dakewa duk wani fiffizgarsu ba, ka gane? Da wasu fitintununsu ba. To ina ganin haƙuri kawai gara ka haƙura. Allah gara ka haƙura. Na je gidan Shehu Usman ɗan Fodiyo, na je gidan ɓangaren matansa. Ya taka rawar gani sosai a ɓangaren addini a nan a North West kusan 18th centuries ko? To Za ka ga ga gidajen matan, amma kowacce tsakanin gidanta da na 'yar uwarta ma har 'yar ƙaramar gona za ka gani haka, ko irin danga ɗin nan a tsakani. Duk wannan yana nuna maka settings ne na addini. Idan ka tafi Madina, kowa ya san inda kabarin Manzo Allah yake, kowa ya san ɗakin Nana Aisha ne. To amma za ka ga cewar is the same compound, duka matan is the same compound, amma different, bara mu ce masa apartment ko flat ko ma dai menene. Amma ni ban taɓa jin inda aka ce daga unguwa kaza ma'aiki ya je gurin Maimunatu, daga nan ya tawo ya zo gurin ka. A'a, ban taɓa ji ba gaskiya. Is the same compound. Wannan haka settings ɗin yake. Sayyidina Abubakar ne ma aka ce yana da mata ɗaya a nan. So shi dama mai wadata ne, kaga tun farko yana da wata matar a wani gurin. Mai wadata ne tun fari, kuma har ya bar duniya yana da wadatarsa gaskiya. To in ka kalli irin waɗannan abubuwan, Musulunci ba fitowa ya ce sai ka sayi gidaje biyu ba. A'a, an dai baka shawarwari. Kuma sai abin ya zo ya tarar mana da zamani. Wanda in ka kalli baya za ka ga in dai compound ɗaya ake a da, yadda iyaye kakanninmu suka taso. In mata huɗu ne, waccan tana da girki, to ita za ta zo da ƙatuwar tukunya a tsakiyar gida, masu aiki su taya ta, ita za ta yi abincin gidan gaba ɗaya. In girkin ta ya wuce, wata mata ce za ta zo ta yi general abinci na kowa da kowa gaba ɗaya. Kai ka san a modern settings ba zai yiwu ba. Kai ka sani. Yauwa. To duk da cewar ka raba, amma you shouldn't stress yourself ka dinga zigzagging daga wata unguwa zuwa wata unguwa. Kana jin yanzu kana da energy ɗin, ka je can ka jona nukiliya, can ka je ka harba nukiliya, ka dawo. Ina tabbatar maka shekara 10 aka baka wannan, sai ka yi da na sanin wannan auren, kuma sai ya nuna a jikinka. Mutane kuma ba za su yi sha'awar aure ba. In dai kai za su gani, ba su yi sha'awar wannan auren ba, in dai kai za su gani. Saboda wallahi da akwai wanda na gani, na rantse da Allah da Annabi, wuyansa ko yanda ka san irin ƙasan bishiyar, wato irin kalgo ɗin nan, duk jijiyoyi, duk jijiyoyi. Na ce, "Yallaɓai, daga ina haka?" Ya shawo kwana a ƙasa. Na ce, "Daga ina?" Ya ce min wallahi ai ya rungumo burodi. Na ce, "Ina aka je?" Ya ce min ai gurin wata matarsa zai je. Yana ce, "Kai, kai. Yanzu wannan za a kai sha'awar aure?" Muka dai sallama ya ce wallahi sai sauri yake yana zikiri, kuma can ga carbi nan ga biredi yana tafiya. So honestly speaking, tun farko ne setting ɗin da yawa auren na ya sha wahala yayi. Ko da duka mutanen kirki ne. Su kuma mata ba su ce maka a'a ba. A'a, yaushe za su ce ma a'a? Su da aka ce biyayya aure ake yi. Yaushe za ta ce maka a'a, gara ka haɗa mu guda? Ba za ta faɗa ba. Uwar gida ba za ta faɗa ba. Ita ma amarya da za ka kawo daɗi za ta ji, ba guri ɗaya za ka ajiye su ba. Yauwa, ita ma uwar gida dama haka ta fi so. To wannan kenan. Let's go to next issue.
To wannan chapter 2 kenan ya faɗi abubuwa, amma a dunkule abin da yake nufi a wannan report ɗin nashi chapter 2 shine haɗe mata guri ɗaya su zauna. Ma'ana tun da zamani ya zo ya canza, ba za su iya zama kamar yadda iyayenmu suka zauna ba. Dan na tuna iyayenmu ɗaki-ɗaki ne aka jera su, kuma suka zauna lafiya, ba ka taɓa jin kansu ba ko hayaniya, duk kishinsu amma ba ka ji kansu ba, ka ji hayaniyarsu ba. So amma da yake zamani ya zo yanzu, mata yanzu ba lallai su iya wannan zama ba. Amma ya ba da shawarar cewa ka ajiye su a compound ɗaya, ya faɗi illolin waɗanda suke ajiye mata a gari ɗaya amma unguwanni daban-daban. Wanda wani shi kuma ba lalle ya yarda da wannan ra'ayi nashi ba, wanda ina so a comment section kowa ya faɗi irin ra'ayin shi, musamman waɗanda suka ƙara auren suke da experience. Kamar yadda na faɗa, matan iri-iri ne, kuma zamantakewar auren ma iri-iri ne. So ya faɗa abubuwa da yawa a chapter 2 ɗin nan da na yarda da shi. Ban sani ba ko kuma kowa ma ya yarda da shi, musamman akan zamantakewar, saboda yau da gobe da long time ɗin da dai sauransu. Amma bari mu shiga chapter 3 shi kuma mu ji ina ya taɓo. Kamar yadda na faɗa ba da Allah, wannan episode ɗin ba na ji da yara ba ne, na manya ne kaɗai, na ma'aurata ne musamman, har ma da wayanda suke so su yi aure.
To magana ta uku kaga ita ce maganar da mutane suka bata muhimmanci da yawa, shine sex life, wanda Mutane musamman Hausawa musu da an ce ka ƙara aure kawai gani yake yi kawai, ai kawai so kake yi kawai ka sayo sabon inji ka ci gaba da jona shi. Ba haka ba ne ba. Gaskiya kowa yana da dalilansa na yin aure. Wasu kuma dama wannan ɗin shine dalilansu gaskiya, amma yanzu shi za mu kalla next. Magana ta Allah, in ka san ba ka da lafiya, haƙura ɗin ko kuma a nemi magani a warke shine fa'ida. Ba wai wannan maganar da Hausawa suke cewa tafiya ta tafi, ka ji matarka ka gaji da ita ko wani abu, sai kawai ka je ka ce bara ka ƙara aure ba tare da ka duba ko rashin lafiya ce da kai ko wani abu ba. Gaskiya sai ka duba lafiyarka saboda yanzu sex ɗin is ya ninka, ya ninka. Kowacce za ta dinga demanding, kuma rashin kunyar tasu da fitsara ma ba ta fitowa sai ka ƙaro auren ma. Eh, sannan duk wani wata jijiya a jikinka so ake a ga an tabbatar cewa an ƙure mata gudu da sauransu. Wallahi to dan ni na san wanda in zai dawo da daddare sai ya sa safa saboda kar ta ji shigowarsa. Sikiɗif sikiɗif sai ya zo ya shige ya sami gefen guri ya kwanta kar ta ji. To irin wannan ka ga ba girma ai ba daraja. So gaskiya you need to be up and doing, ka tabbata cewa za ka iya satisfying kowacce a cikinsu sosai. In kana ɗakin waccan, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace. Duk da dai ba gasar jima'i ake yi ba. To amma su ka san mata sai addu'a. Kuma in ka gaji ka ce ka gaji da sauran abubuwa, amma dai gaskiya sai kana da lafiya. Yauwa, kar ka tara yara kana ba su abinci mai kyau suna zuwa suna shan ice cream. Kana ba su mota suna shiga da AC suna daddanna wannan wayoyin da ba su da limit na abin da ake gani. Ka ce wai za a zauna lafiya a. To maganar lafiya is very very important. In ka san sex baya cikin priority ka ko kuma kai mata ɗayan mata kurama take yi, kawai kai ɗan gaye ne da sauransu ba ruwan ka. Yallaɓai, ina ganin ƙara haƙuri saboda kaga za ka cutar da ita idan ba mai addini ba ce sosai kuma ko kuma shaiɗan ya shiga kanta ya mata rawa, kaga sai a shiga wata sabgar, ko ba haka ba ne? A zo ana jera maka yaran da ba naka ba. Ita kuma saboda ta ga kana da ƴan canjin ka a hannu kana yin abin da ya dace, ba za ta so ta bar gidan ba. Saboda yanzu gaskiya ba kowa ne zai riƙe mace to standard ya yi mata duk abubuwan da take so, sai ta yi haƙuri kuma ka ga tana play away kuma. To kaga ba kyau. Nema abin yake ma yanzu ya zama ruwan dare. To kar ka je ka dinga biyan school fees ɗin 'ya'yan da ba naka ba. To wannan ma is terrible. To amma Allah ya sa ka iya meeting up wannan gurin, to you are good to go. Now da ka ajiye su a compound ɗaya kuke tare. Ga gidan waccan, ga gidan waccan ko ga apartment ɗin waccan ga waccan da sauransu. To a nan ma kana da naka ƙalubalen. Gaskiya kana da shi. Shi ne wajen yin balancing ka yi ƙoƙari ka yi gaskiya duk da Ubangiji ga abin da ya faɗa. Amma yin adalci a gurin ɗan adam, irin adalci yadda Ubangiji ya ɗauke shi, dama kaf duniya babu wani mutum da aka tsuguna aka haife shi da zai iya yin adalci, Manzon Allah ne kaɗai, kana cire shi ko waye kai. Sai dai ka kwatanta ɗin. To idan ka yi ƙoƙari na cewar wancan in tai ba daidai ba za ka tsawatar mata. Wannan in tai ba daidai ba ita ma za ka tsawatar mata. To za ta dinga feeling cewar ita ba ita aka ɗauka da muhimmanci ba, waccan aka ɗauka da muhimmanci. Ita ma waccan za ta dinga ɗaukan ba ita aka ɗauka da muhimmanci ba, ba ita ce first ba ko first class ba, waccan ce first class. To za ka iya wayar gari kana kan katanga. Kowacce tana zargin ka.
Za ka iya waye gari akan katanga. Duk masu aure sama da ɗaya sun san akwai wannan gurin. Sun sani wallahi akwai wannan gurin. Sometimes za ka samu kanka a level ɗin da ba both side ne, duka su biyun kai babu wacce take ƙoƙarin jiɓanta al'amarinka saboda tana feeling cewar ka yi sideline ɗinta in the scheme of things. To ita shi ne matsalar amma irin wannan al'amarin. Amma idan ka zama munafiki, in ka je gurin waccan ka ce ita ce the best, in ka je gurin waccan ka ce ita ce the best, so you will enjoy it a long time, amma kuma wannan consequences ɗin kaga suna da haɗari a gurin Allah. To duk da haka, da ke matan ba irin na da ba ne, za ka ga cewar halayenka towards them yana da alaƙa sosai da halayensu su ma da irin mu'amalar da za su yi maka. Amma mutane na da, za ka ga mata na da ba ruwansu. Ko ma me ka yi na ba daidai ba, miji ne kai kuma dole za a mutunta ka, ba abin da za a fasa yi, ba abin da ake yi da za a canza, ko a fuskarta ba za ka gani ba. To ban da 'yar yau. Ban da 'yar yau. To gaskiya in ka san kai munafiki ne kuma ba ka da tsayayyar zuciyar da za ka kalli kowa kai addressing ɗinsa, yallaɓai, ka zauna da matarka ɗaya ka ci gaba da munafurcinka kawai. Ya fi maka. Ko in kana tsoronta ba za ka iya mata gyara ba. Musamman uwar gida, uwar gidan nan da za a ce ai ita aka zo aka tarar duk abin da ta yi shine daidai. Ka ga wannan abun? Ka ga wannan abun? Wallahi ya kai mutane da dama rami. Ina da misalai da dama waɗanda suka auro yarinya suka ba wa uwar gidan priority fiye da kima, ta dinga feeling cewar ma ita she is indispensable, har abin ya zo ya shafe shi shi kansa. Daga ƙarshe zaman ya ƙi daɗi. Ai tun farko Ubangiji ya gama magana, ai riƙon shugabanci ai na ɗa namiji ne ai. Eh, ai da za ta iya tun farko ita za a ba wa ai. Haka ne. Kawai kai ne mai gida, kai ne mai gida. Su kuma mata babu wata gaba da wata. A addinin Musulunci babu wannan. Gaskiya kenan. Ban san ina mutane suke samun wannan abun ba. Da matar da ka aura yau da wacce ka aura shekara 10 ko 20 baya, once aka ɗaura aure gaskiya matanka ne kuma they are entitled to komai. Yau mata ba kai karfa kusa wannan abun fa a gaban matan ku fa su tsana. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan shine addini. In zaka bi wannan addinin to wannan zaka yi, sai dai in zaka yi son zuciyarka wannan kuma ka je ka ƙarata. Amma ba zancen a samu wata yarinya a dinga gana mata azaba ko a ɗauki wata mata a dinga ba ta fifiko na bambancin rayuwa ya wuce kima saboda wai ita an daɗe da ita ko kuma ita an sha wahala da ita. An daga ran da wannan ta zo shi kenan. Kai addinin da ka samu nan bakin Rimi za ka je ka sayi Arba'una Hadisi. Ka san wahalar da mutane suka sha, da raƙuman da suka mutu, da abubuwan da suka faru kan haɗa ma Arba'una Hadisi a ajiye shi ya zama very simple ka je ka saya. So dole dama duniya haka take. Wani ne yake sha wani wahalar kuma Allah ya ba shi lada. So babu wannan maganar gaskiya. Sai ka zama cikakken namiji wallahi. Yauwa, sai ka zama zuciyarka ta tsaya cak. Amma in dai akwai tsoro a zuciyarka ko tsoron me zai je ya zo, aure ka haƙura, ka haƙura. Shine kawai. Za mu yi magana ta gaba kuma.
Ta uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality. Kaga a addinance kamar yadda report ɗin ya bayar shine cewa ba magana uwar gida da amarya, duk wacce ta shigo to kansu ɗaya. Wannan al'ada ce ta sa aka yi wannan tsari. So kun ji chapter 3 kenan, ya ba da bayanai masu matuƙar muhimmanci musamman a ɓangaren farko da ya magana jima'i, wanda wasu da yawa ina ga shi ne yake jan su ga ƙarin auren. So shi ma abu ne mai wucewa, amma na san da yawa za su yadda da wannan bayanai na wannan report ɗin. Haka wanda kuma yake ganin ba haka ba ne sai ya ba mu ra'ayin shi a comment section, ya ce chapter 3 Abin da aka ce kaza kaza ba haka ba ne, ga ni abin da nake tunani kaza kaza. Dan kamar yadda na ce, mazan iri iri ne. Wayannan na masu hankali ne, masu adalci kenan. Akwai wayanda na sani da yawa sun ƙara auren, wasu ma matan ba su sani ba suke ƙara auren. Akwai wanda sai da aka ƙara auren ya dace, ke ni ba daga ƙarin aure na nake. Ta ce kamar ya ce wallahi an ƙara mun aure. Haka suka yi rigima, ya yi tafiya shi ya ƙyale ta, ya je ka ko goma gun amarya, wallahi da kanta uwar gidan ta kira shi. So akwai yan iska iri iri. A bari mu shiga chapter 4 mu ji.
To sai kuma mu kalli, ka ji duk wannan matsalolin ko wanda suke tattare da sabgar ƙara auren. Sannan sai ka riƙe addu'a sosai, sai kuma ya zamanto cewa kana rayuwar ne bisa tsari na addinin Allah. Gaskiya tunda mu musulmai ne, kuma ni dai a addinan da na sani na duniya, addinin Musulunci ne kaɗai yake cewa ƙara aure fiye da ɗaya. Duk sauran kowa cewa yake ka zauna daga kai sai matarka. Hikimarsu shine kar a ɓata wa matar da kuke tare rai, tunda kai baka so a ƙaro maka kishiya, a ce ta auri maza biyu ko sama da haka, kai saboda me za ka auri sama da haka? To a gaskiya mu a addininmu ba mu kalli wannan a matsayin dalili ba. Saboda mu gaskiya duk abin da littafi ya zo da shi ya ce halas ne, to muna ganin gaskiya ba ma mu da wani observation bare ma har kai tunanin wani abu. So wannan maganganu ne kuma da rayuwa ta rayuwa aka taho, sai da su ma masu yin hakan suka shiga da na sani. Wallahi sai da suka shiga da na sani, duk mun gani. Bari in bamu misali. Ka san sojoji na da, musamman generals ɗin nan na da, waɗanda suka yi shugabannin ƙasa, suka yi wane ne a Najeriya da sauransu, za ka ga a dama matansu ɗaiɗai ne. Ɗaiɗai ne. Kuma sorry to say, wasunsu za ka ga hardly ka ga a gidan soja ba 'yan bariki ba ne na bala'i. To amma ita matar ita kaman ceremonial ce. Ai burgewa ne, cinyewa ne a ce ai ga first lady ai, ka gane ko? Kuma tana gefensa, ita ce komai da komai, ka gane ai. To amma da tafiya ta tafi, da girma ya zo musu, ni ɗin nan shaida ne, akwai wani babba a Najeriya, babarsa, matarsa, sorry, ta rasu. Sai wasu abokanmu suka je gaishe shi. Wallahi suna gaishe shi aka gaisa yana zaune. Kai wane ne? Kanal wane? Kai wane ne? Duk sojoji ne. Yace abin da ya fara tambaye su kenan. Matarka nawa? Ce ɗaya. Ya ce to ga ƙoƙari ka ƙara. Kai fa matarka biyu? Ya ce to ka yi daidai. So mu da mun zata abin burgewa ne da sauransu. Irin hakan shine cinyewa daga kai sai matarka ɗaya, sai yadda ta dama haka za a sha. In ta ga dama ta kyautata maka, to da wannan kyautatawar za ka yi bacci. Idan ba ta kyautata ma ba, da wannan ɓacin ran za ka kwanta. Wannan duka mace ce take in charge. Ko ka so ko kar ka so, kwanciyar hankalinka in matarka ɗaya is determined by wannan matar guda ɗaya. Wallahi yanzu in ta sha kofi ta zauna ta ce wane na ce mara ya dawo ƙarfe 9 bai dawo 9 ba, sai har yanzu har 10 ta yi, zai zo ya same ni. In Allah ya yarda za ka zo ka same ta kuwa. Za ka zo ka same ta. In ka yi wasa, in abinci ne ta san shi za ka zo ka nema, to da shi za ta yi amfani ta ɓata ma rai. Idan kwanciyar aure ce ta san za ka nema, in Allah ya yarda da shi za ta ɓata ma rai. To shi kuma ɗa namiji Allah ya halicce shi da wannan sarautar gaskiya. Kamar yadda mace ka ganta mai ƙyalƙyali ce da son abun ado, abun duniya. Haka 'ya mace take gaskiya, na wata ne yafi wata. Macen yau dai gaskiya sai da ƙyalƙyali, sai da kula har ta daɗin ma. To shi kuma namiji, gaskiyar magana, gaskiya namiji ba wani namiji da a zuciyarsa yake so ya zama bawa. Wallahi babu. Kowa da ka gani so yake ka ba shi darajar nan ta ɗa namiji da sarautar nan ta kingship, ya zamanto shi ne mai zartarwa. To wannan abin za ku yi ta gasa a kai a gidanka. Tun kana cewa a yin, ana yi. Kai.
Kai baka san dalili ba, wataƙila wadata ce, wataƙila jima'i ka iya, ka gane, wataƙila you are fame, ɗaukaka ce da sauransu. Za a kai gaɓar da waɗannan abubuwan ba sa nan kuma halayenta za su fito. Musamman in ta kai shekara 40. Wallahi in mace ta kai shekara 40, dama duk wanda take jin nauyinsu sun mutu. Iyaye ne wasu da dama sun rasu, yayye ne, 'yan uwa ne, 'ya'yanta kuma sun taso ko sun girma da sauransu. In ta haura 40 years to rebellion kenan. Ya ake cewa tawaye za ta shiga yi. A ba kowace doka za ta ɗauka ba. Kuma a lokacin ƙarfinka ya taho ƙarshe ba. Afuwan da Allah ina zuwa.
To mun ji dai a chapter 4 a kan maganar rebellion yayi na in mace ta kai wani shekaru, iyayenta ba su nan masu yi mata faɗa, yayyanta ko kawunnai duk ba su nan, 'ya'ya kuma sun girma, to nan za ka gane true color ta. Na ƙwarai zai iya yiwuwa hakan, amma ba kowace mace ba gaskiya. Ina tunanin akwai waɗanda za su iya hakan, akwai kuma waɗanda ba lallai ne su iya hakan ba. So bari mu je kai tsaye ga chapter 5, shine chapter na ƙarshe, mu je me ba wani bayani ya bayar. Amma ni dai ina ganin a chapter 4 ɗin nan ƙarshe shawarar da zan bayar shine mutum ya auri wacce take da addini. So ko ba iyaye ko ba masu ba ta shawarwari da sauransu, za ta ji tsoron Allah ta kiyaye wasu abubuwan.
Sai kuma maganar zama da mace ɗayan in shekaru suka tura, kamar yadda muke cewa. Kaga ko da yaushe kun haifi yara girma suke yi kuma girma kuke yi, ko kuna tsufa su suna tasowa. Oh yes, dole ne, nature ce ai, dole maza za su shirya za su tafi su je su yi aure su fara family ɗinsu kamar yadda ni da kai muka fara namu. Haka kuma mata za a zo neman auren su suma kana murna kana jin daɗi so kake ka tura su gidajen mazajensu. To ko babu tana ƙoƙarinta ita matarka tana iya ƙoƙarinta ta komai na kyautata maka. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, jikin dole zai yi sanyi wata ran. Dole. Jikin dole zai yi sanyi. Abin da ta saba yi ta gaza yi. A wannan shekarun da wataƙila kamar bedroom ɗinka, ni dai ban sani ba a system dai irin na namu dai ni da na tashi, mata ita ce take shiga cikin bedroom ta gyara wa mijinta bedroom, ta ɗauki underwears ɗinsa ta sa ko a mashin ne kuma da hannu ne whatever. Amma ban san ana kiran mai aiki a ce ta shiga durowar mai gida ta ɗauko wani abu ba. To kaga kenan ita kaɗai take da access saboda wannan personal rayuwar ku ce kai da ita, sirrin ku ne kai da ita. So dole ita za ta yi wannan al'amuran. Ko da abinci kuwa kowa zai iya dafawa ya kawo maka. Amma waɗannan abubuwan na cikin ɗaki wanda da ka shigo gidan nan ɗin kai, za a kai gaɓar da ba za ta iya yin su ba wallahi. Kuma wallahi ba a ɗaukan mai aiki ya yi wannan aiki. A wannan gaɓar da jikinta ya yi sanyi, idan ka ce a wannan lokacin za ka auri yarinya mai ƙananan shekaru ƙasa da matarka, to sai ranta ya fi ɓaci. Saboda gani za ta yi kamar she has been used all through. An ci moriyar menene ganga ko an sai da ta gama ƙarar da ƙarfinta a kanka sannan yanzu kaza kaza, to za ta zama she feel betrayed gaskiya. Kuma ita da za ka kawo sabuwa sai dai ka yi amfani da wadatarka wajen biya mata buƙatunta. Ban san wasu cases ɗin ba, amma ni dai a waɗanda na sani more than 70 to 80% ba sa iya meeting up sexual mu'amalar aure da su da abokan zamansu, matayensu ƙanana masu ƙananan shekaru ba sa iya. Shi sa yanzu Yara da ake aura matan masu kuɗi da wadata suna cikin gidan auren ba su fito ba, amma suna ta yawace yawacen zinace zinacen su, saboda gaskiya su suna son kuɗin kuma ba za su iya haƙura da buƙatar su ta jiki ba, ba su iya ba. To in dai zan baka shawara, in ka duba wancan dalilan duka za ka iya, to gaskiya kafin matarka ta je ƙar ya kamata ka yi auren gaskiya. Yauwa, kar ka bari sai ta tsufa ka yi auren nan. Kar ka bari sai ta gaza ka yi auren nan. Abun ba zai daɗi ba gaskiya, in dai ba wai mutuwa ce ta faɗo ko wani abu ko wani abu ba gaskiya, ko wata rashin lafiya ba. Now, sai maganar 'ya'ya. Ka san da akwai wanda suke amfani da wannan as a reason su ce wai kar ka ƙara aure, za kan 'ya'yanka za su rabu, kan wane ne zai rabu. Kai, wannan wani rashin kai ne. Ya za a ce wai kan 'ya'ya zai rabu? Me kake so ka ce? Shi Allah duk bai sani ba kan 'ya'ya zai rabu ya ba da wannan doka? Duk bai sani ba kake faɗa wannan? Ai babu wannan maganar. Ai idan Ubangiji ya sahale wa bawa, ka gane ko? Yana farin ciki da abu. Kar ka yadda wani tsari na Yahudawa ko na wasu mutane a gefe masu wannan tunanin na kwamananci su zo su jefa maka su gurɓata maka addini. Kar ka yadda da wannan magana. Birni shine addinin Musulunci, daidai shine addinin Musulunci, ka rabu da kowa. In dai ka san domin Allah kake. In dai ka san ba ka yi aure ba ne don ka cutar da wannan matar ko kuma ka auro wancan don ka zalunce ta. In dai ka san domin Allah kai, ka rabu da komai, Allah zai ma komai. Har 'ya'ya, Allah zai ma komai. So baya ciki gaskiya. Idan maganar 'ya'ya kake yi, so kake a bai faru ba da Annabi Yusuf, ‘yan uwansa ne ba suka jefa shi a rijiya ba. Cilla ba shi suka yi ba a cikin rijiya ba. Kowa ya san a duniyar nan an yi wannan zancen, an yi wannan lokacin. To amma me so kake ka ce gidan su Annabi Yusuf ba tarbiyya? Wallahi da tarbiyyar, duk irin tarbiyyar da kai sai Allah ya so zai riƙa maka. So ba wannan maganar kar ya taɓa zama topic ma. Yauwa, kar ya taɓa zama topic, kai dai kai iyakar ƙoƙarinka, wannan kuma Allah ne ke iya yinsa. Kuma kar ka ƙallafa wa zuciyarka cewa wai yanda kake so a rayu a gidanka sai an rayu a haka. A a a ina, ai ɗan adam ba mai shi, kayan Allah ne. Ɗan adam ba wani mai shi, kayan Allah ne. Ka sa wa zuciyarka haka. To in dai ka sa wa zuciyar haka haka, za ka zauna lafiya. Kuma kana da wadatar da za ka sauke nauyin da ya ɗora maka. Kana da lafiyar da za ka sauke nauyin da ya ɗora maka. Amma wai zancen wai wancan za ta yi fushi, wai in an yi aure, ko kuma wancan ba za ta ji daɗi ba, ko kuma 'ya'ya kansu zai rarrabu. Duk in dai da waɗannan abubuwan kai amfani a matsayin hujja, to gaskiyar magana kana da matuƙar rauni a zuciyarka. An yi kidnapping ɗinka kuma. Dan shi mai mace ɗaya gaskiya kamar a mutumin da aka yi kidnapping ne ba shi da kuɗin fansa. In aka yi kidnapping ɗinka baka da kuɗin fansa, to kamar haka ne gaskiya. To dole a tsorace za ka rayu. Da an ce je ka bakin ruwan can, ka je ka ɗauko, ka je ka yi noma, haka za ka tashi ka tafi. Ko ba mai gadin ka ba za ka iya guduwa ba. A ai ka kidnapu, ai ji zai kake yi, ko bacci bandit yake ji kake yi kamar zai yana ganin ka. To haka za ka yi ta rayuwa a tsorace, tsufa ya zo maka, a lokacin za ka gane cewar lalle da na ba wa wance da wata matar kaga da ta taimaka mu. Yes, shine gaskiyar magana. So ya fi fa'ida in ka zama qualified based on waɗannan dalilan ka ƙara auren kuma ba a nesa ba. Amma kana da wadatar kuɗi, kana da wadatar duk waɗannan da lafiyarka da iliminka na addini, Allah ya maka alfarma. Alfarma ce, ba wani mutum da zai ce wai shi ya fi kowa fada a gaban Allah shi sa aka ba shi kuɗi. A'a, alfarma ce Alaji. Allah ya ma alfarma ya baka wadata. Kai ka sani yaran nan mata da suke yawo a jihar nan bila adadin, ƙannenmu ga su nan, kyawawan yara suna yawo amma ba mazan auren. Ko Kuma majority ba wai wayanda suke son su ne babu, a'a, in sun zo sun ce suna son su, ba su iya riƙe su ba. To kai kuma kana da kuɗin, kana da gidaje ma, ba gida ba, gidaje ma gare ka. Kana da duk abin da za ta zo nema, wani ma lafiyarsa ƙallau, amma wai ba zai iya ba wa addinin nan wannan gudunmawar ba. Ya ɗauki ‘ya ɗaya dai, ‘ya ɗaya dai cikinta ita kaɗai dai, ta zo ta zauna a gurinka, ka ɗauke mata laifin zina, ka ɗauke mata ci da sha da sutura, ka kare ta daga duk wani irin wayannan abubuwa na zamani, ka shigar da ita ta zama matarka, ku yi aure domin Allah. Wai kai ka ƙi yin wannan ne saboda akwai wata matarka guda ɗaya da za ta yi fushi. Kuma ka fi kowa sanin in kai wannan Allah yana farin ciki. Ka fi kowa sanin cewar Ubangiji baya farin ciki da yaran nan da suke a titi ana suna neman mazaje, wasu ma ana lalata da su. Kai ka fi kowa sani wallahi. Amma saboda a 'yar matarka ƙwara ɗaya ba ka so ranta ya ɓaci. Kai ka gwammace ka ci gaba da leƙowa kana kallon mutane. To yallaɓai, bari in tabbatar ma, ka jira ɓacin rai zai zo. Wallahi zai zo. Ita wannan ƙwara ɗayan ba za ta juya ma baya, za ka sha kallo. Allah na tabbatar ma. In za ka je ka ba addinin Allah gudunmawa, ka zaɓi mai kyau, kuma ba cewa dole sai ka auri iri wancan. Ka zaɓi wadda kake so, ga su nan iri, amma ka tabbata cewa domin sa kai. So gaskiyar magana, duk wanda yake da damar ƙarawa ya yi aurensa. In kuma kana jin tsoro, to ka tabbata za ka biya bashin wannan tsoron a tsufanka. Billahi lazi sai ka biya wannan bashin. Wallahi sai ka biya, ina tabbatar ma wallahi. Wannan wadatar da Ubangiji ya maka komai, ka sa ƙafa ka take ta saboda wasu dalilanka. A dalilanka ne mana. In ka ce wa a'a ni ba zan iya adalci ba, dama ba wanda zai iya adalci. Ubangiji da kansa ya faɗa a ƙarshen aya. Ba wani zancen adalci. Yes. So wannan shine gudunmawar da zan bamu. Allah ya sa mu dace. Allah ya bamu sa'a. Waɗanda suke da wadata su ƙara komawa drawing board su yi karatu sosai kafin lokaci ya ƙure maka. Allah ya bamu sa'a.
To kun ji chapter 5 kenan. Dole ya ce bare zo cikin zauren a tattauna da shi ba, ko kuma a faɗi sunan shi complete dan a gane. Saboda ya yi bayanai da yawa, wasu za su ji daɗi, wasu kuma ba su ji daɗin shi ba. Amma ya kawo report gaskiya wanda dole a gode mishi, na taɓa zuciya, kuma ya yi bincike ƙwarai da gaske. Bana tunanin a 'yan shekarun ko kuma watannin da ya aure ne ya samu wannan report ɗin. Maybe ya haɗa daga ɓangarori da yawa da experience na iyaye da dai sauransu. So amma a dunkule, menene tunaninku akan wannan report ɗin? Ina zuwa.
To Allah ya sa dakta. Wato shi akan maganar ka, ka kama wanda zai yi na farko.
Hipos.
Ce kawai akan sa shine ka yi ƙoƙari.
To a dunkule dai mu dai sai dai mu ce alhamdulillahi, kamar yadda wannan rahoto ya bayyana cewa musamman ma ga wayanda ba su da aure suke nema su ƙara aure, in suka tashi neman auren duk dan ka guje wa wannan matsala. Ka san shi aure, mistake ɗinka na farko da kai a auren farko, to fa shi zai ta binka har abada. So a nemi mutuniyar kirki kuma mai addini, wanda kamar yadda ya bayani a baya, ko lokacin da ya zo cewa ba iyaye, ba masu mata faɗa, 'ya'yanta sun girma, kai in ƙarfi ne babu, in kuɗi ne wani lokacin babu, ko wani dai abu dai duk da kake takama da shi, lokacin da ya zamanto babu, ta kai wannan shekarun da ya faɗa na shekara 40 zuwa 50 na rebellion, to wannan addini da tarbiyyar da aka bata shine kuma zai riƙe ta, zai riƙa. Sannan ya ba da shawara musamman a mutane su ƙara auren domin a raka tare ɗin, kamar yadda ya ba da labarin wannan sojan yake ce ba wa matasa shawara da da yawa su ƙara. To mu dai mun bar komai ga Allah, ba za mu ce komai ba, za mu ƙara zuwa mu ƙara bincike, mu ƙara addu'a. Sannan za mu ji ɓangaren bincike, su ma mata su ba mu report ɗinsu domin mu samu mu balancing duk wanda take da gudunmawar da za ta bayar a irin wannan episode ɗin.
Next episode ɗin za mu ji ɓangaren report na mata, su kuma me za su ce, musamman ɓangaren uwar gida ko amarya ko kuma ma both side gaba ɗaya a dunkule, sai mu ji nasu ɓangaren report ɗin. Amma wannan ba lallai ya zama shine ra'ayin kowa da kowa ba, musamman a ɓangaren mazan da masu ƙara auren. Wasu kuma akwai inda yake damun su ko kuma suke hange, ba nan suke hanga ba. To sai dai mu ce Allah ya shige mana gaba, Allah ya sa mu dace. Mu dai mun alhamdulillah mun yi sa'a da mata na gari kuma masu tsoron Allah, masu addini. Ga duk wanda za su ƙara aure, su ma su nemi irinsu. Sai mun ƙara saduwa a episode na gaba. Na gode.